Ga wasu daga cikin kanin labaran duniya. Babban hafsan tsaron Najeriya ya gargaɗi masu daga tutocin ƙasashen waje yayin zanga-zanga kawo ƙarshen matsalar yunwa da cewa cin amanar ƙasa ne. Jihar Kaduna ta bi sahun wasu sauran jihohin Najeriya wajen ayyana dokar takaita zirga-zirgar jama'a bayan ƙazancewa al'amura sakamakon zanga-zangar matasa. Sojojin Amurka sun bayyana ficewa daga sansaninsu da ke jihar Agadas, arewacin jamhuriyar Nijar. A Bangladesh, jagoran zanga-zangar ɗalibai da ta tilasta Firaminista Sheikh Hasina yin marabus ya bayyana fata an miƙa ragamar tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya ga wanda ya lashe kyautar yabo ta zaman lahiya. Yau aka shiga rana ta shida ta zanga-zanga a sassa daban-daban na Najeriya, wadda dubban 'yan ƙasar suka sha alwashin shafe kwanaki 10 suna yi saboda tsadar rayuwa da ta shafi marasa ƙarfi cikin kunci. Nura Ado Suleiman ya duba mana wannan lamarin, ga kuma rahotonsa.
Zanga-zangar da aka fara tun daga ranar Alhamis ta ci gaba da gudana a jihohi da dama, sai dai ta rikide zuwa tashin hankalin da ya janyo hasarar rayuka da ɗimbin dukiya a wasu sassa, abin da ya sanya gwamnatocin wasu jihohin kafa dokokin hana fita. Mahukuntan Bauchi da Kaduna ne a baya-bayan nan suka ɗauki matakin daƙile yadda wasu ɓata gari suka bige da fasa shagunan jama'a da kuma lalata dukiyar gwamnati, inda a Kaduna gwamnati ta kafa dokar hana fitar sa'o'i 24 a yankunan cikin gari da kuma birnin Zaria da kewayensu, matakin da a kwanakin baya takwarorinta na Borno, Yobe, Kano, Jigawa da kuma Katsina suka ɗauki makamancinsa. A Bauchi kuwa, gwamnatin jihar ta kafa dokar hana fitar sa'o'i 24 ne a kamar hukumar Katagum, biyo bayan yadda zanga-zanga kan tsadar rayuwa ta rikide zuwa tashin hankali a wani sashi na garin Azare da kewayensa, lamarin da ya haifar da hasarar dukiyar da ko dai aka lalata ko kuma ɓata gari suka yi awon gaba da ita. A Kano, Katsina da Jigawa kuwa, rahotanni sun ce lamura sun fara daidaita bayan sararawar da aka fara samu a jiya Litinin, inda a jihar Kano jama'a ke kiyaye dokar hana fitar da gwamnati ta sanya, wadda zuwa lokacin naɗar wannan rahoto take aiki daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana.
To, babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa waɗanda ke ɗaga tutar Rasha sun aikata laifin cin amanar ƙasa. Janar Musa na magana ne jima kaɗan da kammala wata ganawa da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi da manyan jami'an tsaron ƙasar a fadarsa ta Aso Rock, a daidai lokacin da ɗimbin matasa ke ci gaba da gudanar da zanga-zangar nuna ɓacin rai kan tsadar rayuwa. A cewar babban hafsan tsaron, doka za ta yi aikinta akan duk wanda aka samu da aikata wannan laifin na daga tutar Rasha a yayin gudanar da zanga-zangar. Kazalika, Janar Musa ya gargaɗi waɗanda ke kirye-kiryen juyin mulki a ƙasar, yana mai cewa rundunar sojin ta amince da tsarin dimokuraɗiyya, a don haka babu yadda za a yi a yi sake a samu sauyin gwamnati. To, 'yan sanda sun tsare wani tela da wasu mutane 30 a Kano kan mallaka da kuma ɗaga tutocin Rasha a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Hedkwatar 'yan sandan Najeriya na zargin telan da ɗinka ɗimbin tutocin Rasha da masu zanga-zangar ke amfani da su a Kano a wasu jihohin Arewa. Har ila yau an kama wasu masu zanga-zangar akalla 30 da ke ɗauke da tutocin, saboda haka laifin cin amanar ƙasa ne. Sakamakon zanga-zanga a Najeriya da ta shiga kwana na biyar yanzu haka, yawancin 'yan kasuwa daga Nijar sun bayyana cewa idan dai lamura suka ci tahiya haka, to ana iya fuskantar farashin hauhawar kayayyaki. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
La'akari da hada-hadar da aka saba yi tsakanin ƙasashen biyu, abubuwan da ke faruwa a zanga-zangar Najeriya sun tayar da hankulan 'yan kasuwan Maraɗi irin su Alhaji Abu Kasim, mai sayar da kayan gyaran motoci da babura.
Tunda yanzu mutumin da ke nan Maraɗi, kaga ai ba yiwa ya je ma sai kaya Nijeriya, bai san abin da zai biyo ba. Babu, mun dakatar da komi yanzu da sai mun ga abin da hali yayi. Tunda mun gani ana ɓalla shagunan mutane, ana kwashe musu abinci, kai da ke wata ƙasa ka je ka sa kuɗin ka sau kaya.
A nasa ɓangaren, Alhaji Baba ya dan asali da ke siyar da kayan abinci cewa ya farashin na iya hawa idan har zanga-zangar Najeriya bata dakata ba.
Wannan zanga-zanga, abin da ya shahi Najeriya zai iya taɓa Nijar. Batun shigo da kaya, gaskiya ni dai ban ga wanda ya shigo da kaya ba. Muna sawo kaya Kano kamar irin su sabuni, irin su maka haka. Zai iya kawo cikas in ya jima.
Domin ƙarfafa wannan batu, shugaban ƙungiyar direbobi da ke jigila zuwa Najeriya, Alhaji Sa'idu Garba, Ya ce sun hana direbobin su zuwa jihohin Katsina da jihar Kano da ke Najeriya.
Sai motoci kaɗan kaɗan masu zuwa Magama ko Jibiya. Amma dai na ba wanda ya kuma daga Nigeria, Katsina, Kano ba wanda ya shigo nan garin. Kin da ana cikin wanga bala'i kenan, mutum ai bai ta ɗauko mu kanshi ko ya mu kanshi har mota ka sai a tuyo inda Najeriya ce. Kenan ƙara mutum ya zama shi har maga yadda Allah ya wannan kwana 10 kuma gobe ne.
Duk da dai wannan zanga-zanga a Najeriya take gudana, tuni wani ɓangaren ya yi tasiri wajen shafar jamhuriyar Nijar matuƙa.
Aisha Shehu Kabara kenan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Babban mai gabatar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ICC Karim Khan ya ce yana fatan gabatar da sammaci ga wasu mutane da ke da ruwa da tsaki a rikicin yankin Darfur na Sudan. Khan ya bayyana hakan ne yayin gabatar da rahoton bincike kan yaƙi ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
There have been significant efforts in the last quarter of 2023 and up to now to engage with the leadership of the Rapid Support Forces.
An yi ƙoƙari sosai a watanni 4 na ƙarshen shekarar 2023 har zuwa wannan lokaci don ganin an samu fahimtar juna da jagorancin rundunar sa kai ta RSF.
I haven't seen any concrete result from those efforts of engagement.
Amma ban ga wani tabbataccen sakamako na wannan ƙoƙari ba.
This is a place, a courtroom, but also a council, a place where there shouldn't be a hiding place.
Wannan wuri ne da ke zama ɗakin shari'a, amma kuma majalisa ce.
Either people are attacking the flag of justice and are holding aloft the standard of impunity, or vice versa.
Ba wuri ne da ya kamata ya zama na fakewa ba. Ko dai mutane na karan tsaye ga dokoki, sannan suna dogaro ne da mizanin rashin hukunta su ko akasin haka.
Because of that difficulty, we have tried aloft the standard of impunity, or vice versa.
Saboda wannan wahalhalu da aka shiga, mun yi ƙoƙarin shigar da wasu ƙungiyoyi cikin tafiyar, ciki har da al'ummomin Larabawa a Darfur.
Because of that difficulty, we have tried to engage with other groups, including the Arab communities in Darfur. It wasn't easy, but I think the discussions that have taken place between my office and the Arab communities in Darfur, the tribal leadership has put it on a level can be further consolidated and hopefully can allow misunderstandings to be removed, and that we are joint not by ethnicity but our common humanity.
Ba abu ne mai sauƙi ba, amma ina ganin tattaunawar da ta gudana tsakanin ofishina da al'ummar Larabawa a Darfur, shugabannin ƙabilu sun ƙarfafa fatan kawar da duk wani rashin fahimta na al'amari da ya shafi ƙabilanci wajen mayar da hankali kan ɗan adamtaka. Wannan lokaci ne da ke cike da jarrabawa idan aka yi la'akari da ƙaruwar masu tagayyara.
But this is a defining moment when we see this increasing concentration of suffering around the world.
Wannan ne ya haifar da koken ko shin akwai ma daidaito kuwa kan yadda ake kallon ran kowane ɗan adam?
There is this cry raised that does every human life matter equally?
To akalla 'yan sandan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su 100 ne suka tsallaka Uganda a ƙarshen makon nan domin neman mafaka, yayin da faɗa ke ci gaba da zakazancewa tsakanin mayaƙan M23 da kuma dakarun Congo a gabashin ƙasar, kamar yadda wata majiya daga bakin babban jami'in tsaron Uganda ta sanar. 'Yan sandan waɗanda aka kwance maɗamara sun shiga ƙasar ne ta hanyar wani shingen binciken tsaro da ke Ishasha da ke kan iyakar ƙasashen biyu. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Babban bayan kwashe makonni ana zanga-zanga saboda nuna ɓacin rai da guraben ayyuka yi a ƙasar Bangladesh, wanda ya sanadiyar kashe mutane sama da 300. A jiya Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta yi marabus tare da ficewa daga ƙasar zuwa Indiya. Tuni sojoji suka sanar da shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Dangane da wannan sauyin da aka samu a ƙasar, Dr. Abdulkarim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna ya yi tsokaci a kai.
Kusan lokaci ne ya yi cewa sai ta bar wannan gwamnatin. Misali, za a ga cewa Sheikh Hasina kusan da daɗewa ana yin zaɓuɓɓuka a ƙasai, ana cewa ba ta cin zaɓe, amma za a murɗa sai kuma a ce ta ci zaɓe. So kaga abu ne wanda 'yan adawa suna ta ƙorafi tuntuni, sai kuma da lokaci ya gama yi shine kuma matasa yanzu 'yan makaranta, 'yan boko suka ce su ba su yadda da yadda ake yi ake aiwatar da bayar da aiki a ƙasar ba. Misali, ga waɗanda suke bibiya, akwai shugabannin ƙasar waɗanda suka samu ma ƙasar 'yanci, sai aka ce duk wani aiki da ke ƙasar kashi 30 an bar ma wa'annan mutanen, kashi 70 su ne sauran mutanen ƙasar za su ci gaba da amfana da shi. Saboda zaka ga wato kotun koli na ƙasar ta ma ba da umarni cewa ta rage shi zuwa kashi 5, amma matasan nan suka ce su ba su yadda ba. Shine abin da ya yi lidin har yanzu sojoji suka zo suka bata minti 45 wanda ya sa ta bar ƙasai.
To a Bangladesh, jagoran zanga-zangar ɗalibai da ta kai ga ramus ɗin Firaminista Sheikh Hasina ya bayyana fatansa na ganin an miƙa ragamar tafiyar da jagorancin gwamnatin riƙon ƙwarya ga mutumin da ya lashe lambar ya zo ta zaman lahiya, Muhammad Yunus. Shugaban jagoran ɗaliban yana bayani ne a shafinsa na sada zumunta. To Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sha alwashin sanya kafar wando guda da masu tsananin tsatsauran ra'ayin da suka gudanar da zanga-zanga a birane daban-daban na ƙasar, lamarin da ya haddasa ɗimbin barna ya kuma kai ga kame na sama da mutane 400. Starmer ya yi kira taron ministoci da manyan jami'an 'yan sanda domin tattauna batun tarzoma da ta ɓarke ranar Talata da ta gabata, biya bayan afkawa Afkawa mutane da wuƙa da wani yayi, lamarin da ya kai ga mutuwar yara ƙanana uku a garin Southport na arewa maso yammacin Ingila. Bayan kwashe makonni ana zanga-zanga saboda nuna bambancin raba guraben ayyukan yi a ƙasar Bangladesh, wanda ya sanadiyar kashe mutane sama da 300. A jiya Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta yi murabus tare da ficewa daga ƙasar zuwa Indiya. Tuni sojoji suka sanar da shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Dangane da wannan sauyin da aka samu a ƙasar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna. Ka kuma yadda zanta wasu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ka ga abin da ya faru a ƙasar Bangladesh, inda yau Prime Minister Sheikh Hasina ta yadda ƙwallon mangoro ta bar ƙasar baki ɗaya. Me za ka ce dangane da wannan murabus nata?
Abin da zan ce game da murabus ɗin Sheikh Hasina shine cewa kusan lokaci ne ya yi cewa sai ta bar wannan gwamnatin. Misali, za a ga cewa Sheikh Hasina kusan da daɗewa ana yin zaɓuɓɓuka a ƙasai, ana cewa ba ta cin zaɓe, amma za a murɗa sai kuma a ce ta ci zaɓe. So kaga abu ne wanda yake ta 'yan adawa suna ta ƙorafi tuntuni, sai kuma da lokaci ya gama yi shine kuma matasa yanzu 'yan makaranta 'yan boko suka ce su ba su yadda da yadda ake yi ake aiwatar da bayar da aiki a ƙasar ba. Misali, ga waɗanda suke bibiya, akwai shugabannin ƙasar waɗanda suka samu ma ƙasar 'yanci, sai aka ce wa'annan class ɗin na mutanen nan, rukunin nan na mutanen shugabannin nan, sai aka ce su duk wani aiki da ke ƙasar kashi 30 an bar ma wa'annan mutanen, kashi 70 su ne sauran mutanen ƙasar za su ci gaba da amfana da shi.
Wato sun zama shafaffu da mai kenan.
Sosai, sun zama shafaffu da mai, 'ya'yan manyan nan da suka fara nemo ma ƙasar 'yanci. Saboda zaka ga kotu ma, Supreme Court ɗin ƙasar, wato kotun koli na ƙasar, ta ma ba da umarni cewa ta rage shi zuwa kashi 5, amma matasan nan suka ce su ba su yadda ba. Shine abin da ya yi leading har yanzu sojoji suka zo suka bata minti 45 cewa kusan zaka ce matasa ne suka haddasa fitin nan wanda ya sa ta bar ƙasai. Kuma abu ne wanda an daɗe dama ake tunanin wannan abin, tana murɗa zaɓe, tana cin zaɓe, tana hana 'yan adawa motsi a ƙasar, saboda ita diyar tsohon shugaban ƙasar ce, saboda irin abin da aka yi na Benazir Bhutto a Pakistan, ita ma irin abu ɗaya ne ta yi maimaita. Shi yasa kake ganin ta samu wannan gindin zaman, kuma sojoji suka ɗaure mata gindin.
Menene darasi dangane da wannan abin da ya faru a Bangladesh?
A babban darasi abin da ya faru shine cewa shugabanni wanda suke duniya ya kamata su fahimci wani abu. Da zaran an ce ma mutum bai da abinci, bai da aiki, bai da inda zai kwanta, so duk wani fitina da zai iya tadawa har a iya samun wani canji zai iya yinsa. Matasan nan fa an kashe fiye da mutum 400, amma ba su daina attacking ɗin 'yan sanda ba, ba su daina ƙona ofisoshin 'yan sanda ba, ba su daina attacking ɗin ofisoshin gwamnati ba. So kaga saboda ba su da aiki, ba su da abin da za su ci, abin da zai iya faruwa gaba duk ba su sani ba. To za su ga kawai ba su da wani abu ne wanda za su iya buri da za su iya achieving nan gaba. Shi yasa kawai suka fahimci wannan abin. Ya kamata su shugabanni su fahimta. In ka lura ƙasashe masu tasowa, particularly irin kamar emerging economy, har abin da ya zo irin namu, za ka ga cewa aiki ya yi karanci. So dole ne shugabanni su yi wasu dabaru wanda za su iya yi mutane su riƙa samun aiki. Abubuwan da ƙasashen da suka ci gaba suke yi, misali irin taimaka ma wanda bai aiki, a riƙa ba su wani ɗan abu, wa'annan ƙasashe masu taso wannan da kuma ƙasashe irin namu na Afirka.